Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايعك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu namu mai albarka na littafin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal huquqi wal qiyam wal mabadi' wa tahzir min al masawi wa ilaj mushkilat al bashariyya, wanda shine darasi na 32 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ana tare da mu, satin da ya riga ya gabata mun gabatar da haƙƙi na bakwai, min huquqil jar, daga cikin haƙƙin maƙoci. A yau insha Allah za mu shiga haƙƙi na takwas, min huquqid daif, daga cikin haƙƙin baƙo a musulunci. Shine haƙƙi na takwas. Tun daga haƙƙi na ɗaya kamar yadda muka ji har zuwa na takwas yana daga cikin haƙoƙin musulunci. Wannan haƙƙi daga cikin haƙƙin baƙo a musulunci ya ba da mahimmanci ga baƙo. Girmama baƙo yana daga cikin sunna ta annabawa gaba ɗaya. Idan muka duba cikin suratu Zariya, a lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam, lokacin da wannan mala'iku suka zo, lokacin da suka zo wajensa, izzakalu alaihi faqalu salama, suka ce aminci ya tabbata a gare ka, suka yi masa sallama. Da ƙarshe sai aka ce faraga ila ahlihi faja'a bi ijlin samin faqarrabahu ilayhim qala ala ta'kulun fa awjasa minhum khifa. Saboda haka sai gaggawa ya tafi zuwa ga ahalinsa, iyalansa kenan. Sai ya zo da ɗan maraƙi wanda yake gashashi mai maiko, a gashi aka zo da shi domin ya sauƙi waɗannan bakin mala'iku. Shi bai san mala'iku ba ne a wannan lokaci, saboda suna ce ta annabawa gaba ɗaya girmama baƙo. Saboda haka faqarabahu ilaihim, sai kusantar da wannan ɗan maraƙin zuwa gare su, sai ya ga ba su ci ba. A wata a cikin suratul Hud sai aka ce falamma ra'a aydiyahum la tasil ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa. Lokacin da ya ga hannunsu baya isuwa zuwa ga wannan naman, sai ya ji tsoro. Qalu la takhaf, suka ce kada ka ji tsoro. Fa basharnahu bi gulamin halim. A nan kenan. To saboda haka sai suka yi masa bishara da yaro wanda yake mai haƙuri. Shine a wannan da aka yi masa bishara lokacin da zai samu haihuwa bayan ya yanke ƙauna daga haihuwa. To Kaga wannan ala ayi hal sunna ce ta annabawa baki ɗaya, in baƙo ya zo girmama shi ake. Yana daga cikin a ɗabi'a ta Hausawa mai kyau girmama baƙo. Iyaye da kakanni suna yin wannan ɗabi'a ce mai kyau. In baƙo ya zo, har yanzu mutanen karkara da sauran inda suke da wannan ɗabi'a mai kyau, in baƙo ya zo girmama shi ake, ba a wulaƙanta shi. Za a sauke shi, a mutunta shi, kamar yadda in ka je wasu garuruwan za ga ana haka. Sai a ce to baƙo ne ya shigo gari, wannan gida a kawo masa abinci, wannan gida a kawo masa abinci, wannan gida a kawo masa abinci, har abincin ya masa yawa, a zo a yi ta gaisawa da shi saboda mutuntawa da girmamawa. Wannan abu ne, ɗabi'a ce mai kyau ta musulunci wanda Hausawa suna yin ta, kuma musulunci ya zo ya tabbatar da ita, ɗabi'a ce mai kyau. Saboda haka girmama bako, za mu ji menene haƙƙin wannan azaif ɗin a musulunci, wannan bako. Min makarimil akhlaqi allati ittafaqa an-nasu alaiha, malam yake cewa yana daga cikin kyawawan ɗabi'u wanda mutane suka yi ittifaki a kansu, ikramu dhaif, shine girmama bako, wa liqa'uhu bil Bashir, da kuma haɗuwa da shi da bushara, a haɗu da shi ana sakan masa fuska, ana murna, ana farin ciki da ganinsa. Domin Hausawa suka ce shimfiɗar fuska ta fi shimfiɗar tabarma. Mutum ya zo ka sakan masa fuska, ka zauna, mana ka nuna farin cikinka da haɗuwa da shi, wannan alkhairi ne, wannan abu ne mai kyau. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akaka bi wajhin dalik. Kada ka raina abin da yake ma'arufi, abu mai kyau, ko da ka haɗu da ɗan uwanka ne da fuska sakakkiya, ka saka masa fuska. To a nan sai mala yake cewa waliqa'uhu bil bishr, da haɗuwa da wannan bakon ta hanyar bushara, wattirhaf, da kuma maraba, ai masa welcome, a yi maraba da shi, a ji daɗin zuwan sa, shine al-itirhaf kenan, at-tarhif, ai masa maraba da zuwa. ولذلك نجد رسول الله صلى الله عليه وسلم ربط بين الإيمان بالله وبين إكرام الضيف. Mala sai ce ta saboda haka sai muka samu manzo sallallahu alaihi wasallam ya kulla tsakanin imani da Allah da kuma tsakanin girmama bako. Bayan an ce wanda ya imani da Allah da ranar lahira to ya girmama bakonsa, kaga sai da aka faɗi alama ta imani da Allah da kuma me abin da zai biyo baya bayan imani da Allah daga cikin karramawa da za ka yi wa 'yan adam shine ka girmama bakonka. Faqad qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakika manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar lahira to ya karrama bakonsa, ya girmama bakonsa. Wannan yana daga cikin sunna da kuma abin da manzo Allah ya faɗaitar. Amma al-musafiru allazi yanzilu ala qaumin asna a safarihi wa qad taqatta'at bihi subul. Mala yake cewa amma matafiyi wanda yake sauka ga wasu mutane a lokacin tafiyarsa, abin da yake guzurinsa ya yanke, guzuri guzuri ne ya yanke masa, sai ya sauka a garin wasu mutane domin ya samu guzurin da zai karasa da shi zuwa garinsa. Faqad aujaba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, so sai ce hakika manzo sallallahu alaihi wasallam ya wajabta alaman nazala alaihim diyafatahu hatta thalathati ayyami. Manzo Allah sallallahu alaihi ya wajabta akan wanda ya sauka a gare su su yi masa diyafa har kwana 3, a masa liyafa, ma'ana a girmama shi, a bashi abinci mai kyau, a kawo masa abinci ranar farko mai kyau wanda za a nuna cewa bako ne, a dan canza miya ko saboda zuwan bako, ko da ba a miya mai daɗi misali, to dalilin zuwan wannan bakon sai a dan canja, a girmama shi, a kawo masa abubuwa kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku. To wannan abin da yake wajibi kenan a musulunci. Idan aka zo kwana na huɗu, za ka iya cewa to masa malam, assalamu alaikum, na ga abin naka ya wuce abin nan ko misali in ka ga baka da halin da za ka iya ɗaukar nauyinsa, sai ka ce to in za ka zauna ga wajen zama ne, zan iya ɗaukar nauyinka na kwana 3. Idan ya wuce kwana 3 za ka ci gaba da zama, ba zan iya ci da kai ba. Magana ce ta gaskiya ko wannan addini haka manzo Allah ya ce abinda aka wajabta ka yi wa mutum liyafa ta kwana 3, ka ciyar da shi kwana 3. Kai da kake bako bai kamata a ce ka wuce kwana 3 a gidan da ba naka.
San samu kwana 1, 2 zuwa 3. Idan aka yi wannan sai ka kama ka koma garinka ka tafi, kar ka ɗora wanda ka je wajen su nauyi, musamman hali da ake ciki na yanayi wanda ka je wajen su bai da ƙarfi zuwa, yana da iyali, yana da mata, yana da yara, ka ƙaru ka ɗora masa nauyi, ko da bai gaya maka ba misali abin yana cinsa a zuciya. Baya daga cikin wayewa, baya daga cikin abin da yake tsari na musulunci. Ka zo da wata ɗabi'a dai bata ba ta musulunci ba. Ya danganta sai misali ko mace ce, misali da za a ce za a iya samun mace a ce ta je gidan iyayenta ta yi wannan kwanaki, wannan daban, gidansu ne daban. Amma baƙo wanda ɗan uwanka ne, dangi ne haka kawai zai zo, san samu a ce kwana 1, 2, 3 ya kama hanya ya tafi, saboda tsari na musulunci. To shi yasa manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, amma matafiyin da ya sauka a wajen wasu mutane lokacin tafiyarsa kuma guzurinsa ya yanke, to an wajabta, manzo Allah ya wajabta wa wanda ya sauka a gare su su masa liyafa ta kwana 3, su ciyar da shi kwana 3. Faqad qala, sai yake cewa adiyafatu salasatu ayyam. Manzo Allah yake cewa liyafa kwana 3 ce. Fa ma kana ba'da zalika fa sadaqatu. Abin da ya kasance bayan kwana 3 nan sadaka ne. In kana da hali zai yi wata ma ba komai, amma sadaka yake ci. Abin da yake na kwana 3 na shine wajibi a kanka. In ka ga zaka iya ɗaukar nauyinsa wata 2, wata 3, wata 6, ba laifi, wannan sadaka ne. Ya danganta da ƙarfinka, ya danganta da yadda zaka iya. Amma abin da musulunci wajabta maka shine ka kula da shi na kwana 3. In ya fuskanci kana da ƙarfi za ka iya ɗaukar nauyinsa don ya wuce kwana 3 kuma ba za ka damu ba, wannan ba laifi. To shi yasa a nan manzo Allah yake cewa liyafa ciyar wanda za a yi wa bako wanda ya sauka a wajen mutum shine kwana 3. Abin da yake sama da kwana 3 wannan sadaka ne. Wa yanbaghi lidhaifi alla yus'ila ala sahibil baiti bil iqala. Malaki cewa ya kamata ga bako kada ya zamto ya ɗora nauyi ga wanda yake ma'abocin wannan gida ta hanyar tsawaita kwanaki a wajensa, hatta la yukhrija sahibal baiti wa yudika alai, har ya kasance bai kuntatawa wannan ma'abocin gidan ba, zai zamto ya sanya masa haraj, kunci, dalilin zamansa da kuma kuntatawa a gare shi. Faqad qala sallallahu alaihi wa sallam, hakika manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, la yahillu lahu an yathwiya indahu hatta yuhrija. Manzo Allah yake cewa baya halatta a gare shi an yathwiya. Yathwiya shine ya tsawaita zama a wajen mutum, mutum ya zo ya daɗe kwanaki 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 har ya zamto ya sanya shi ya ƙosa, har ya zamto ya sanya shi cikin abin da yake abdik, kunci. To shine la yahillu lahu an yathwiya indahu hatta yuhrijahu. Baya halatta a gare shi da ya tsawaita kwanaki a wajen wannan wanda ya sauka har ya zamto ya sanya masa kunci, ya sanya masa damuwa, ya sanya masa takura. To saboda haka yana da kyau ana sara ana duban gatari, kamar yadda Hausa suke faɗa. Yana da kyau idan ziyara za ka je ka kwatanta kamar yadda iyayenmu na da da kuma mutanen da suke, ina yawan magana mutanen karkara, suna da karamci, suna da girmama bako, suna da mutunta bako, suna farin ciki da bako, ba sa taɓa kosa da bako. In ya zo za a yi farin ciki, a girmama shi, a mutunta shi. To saboda haka, saboda karamcinsu, in za su zo birni sai ka ga sun ɗan roƙo wani abu sun taho da shi wanda za su kai zuwa ga wannan ma'abocin gidan da za su zo wajensa. Yawanci za ka ga suna wani in za su zo wajen ka su yi kwanaki ba za su zo haka ba, saboda sun san nauyi ne za su zo su ɗora maka, sai su ɗan da gero ko dawa ko masara da sauran sai su kawo maka. To kai kuma ba za a kai ka buɗe baki ka cinye ba ko? Yana da kyau in za su tafi su ma kai musu hidima. Wannan abu ne mai kyau, ka kawo kuɗin mota ka bashi da 'yan canji wanda zai sa aljihu ya tafi da su. Da kuma misali irin kaya ne wanda suke masu kyau a tsuntsunto masa a bashi, da wanda zai sa shi wanda ya zo namiji ne, in mace ce ita ma a bata. Da kuma in mai gidanta ne a ce to mai gidan shi ma bari ya ɗan tsuntsunto kala biyu, kala uku, kala huɗu, a ce mata ki zai kai wa mai gidanki, zai ji daɗi.
Kai kayan da kake sa a matsayin yau da kullum, wani juma'a zai sa su ko ya je ya sallar idi da su. Saboda haka wannan karamci ne na musulunci da girmamawa da addinin musulunci ya zo ya kama, ma'ana ya nuni akan ayi wa bako. Wannan shine yana daga cikin huquqi dhaif, ma'ana haƙƙin bako, a girmama shi, a mutunta shi. Kamar yadda dukkanin al'ummar da take tana samun ci gaba, da garin da ya zamto za ka ga ya ɗaukaka shine garin da yake yawan karɓar baƙi. Garin da za a karɓi baƙi, wannan ya zo a karɓe shi, wannan ya zo a karɓe shi, kamar wannan gari namu mai albarka ko garin Kano. Muna da baƙi iri-iri daga jihohi kala-kala, daga ƙasa kala-kala, saboda kowa shigowa yake. To shi yasa ake tsoron garin Kano ya tafi, idan ya tafi Najeriya ta tafi, Afirka ma gaba. Saboda haka yayin da Kano ya rushe, garin Kano ya rushe, to Najeriya ta rushe gaba ɗaya. Saboda haka shi garin da yake iya ɗaukar kowane mutum kuma a zauna lafiya, ga yawan mutane, ga yawan albarka, ga kasuwanci, ga sauransu, ga ilimi. An ce ko da me ka zo an fi ka ko garin Kano ko? Eh, tumbin giwa? Eh, to ko da me ka zo an fi ka ko? To saboda haka, saboda wannan albarka, kuma abin da yasa suka samu wannan din shine karɓar baƙi. Kowa zai shigo a karɓe shi kuma ya zauna ya dace da irin ɗabi'a 'yan garin, ko da ba 'yan garin ba. Saboda albarkar garin da kuma yadda suke karɓar baƙi, sai Allah ya sa albarka. Saboda haka yana daga cikin wannan haƙƙi na abaif, a girmama shi, a mutunta shi, a ɗauki nauyinsa. Musamman akan iya canza abinci mai kyau kwana ɗaya, biyu, uku. Idan za a ci gaba da ci da shi, to za a iya canza abinci normal yadda ake ci. An yi iya abin da za a yi na kwana 3, an canza abinci, abinci da mai da miya da nama da sauransu a bashi. Ko da misali shine ziyafa ɗin, in za ka iya, in kuma ba za ka iya ba, na yini guda shine za ka yi masa wannan saukar alal akal ta wajibi. Lokacin da zai zo, ranar da zai zo, a sauke shi, a yi masa abinci mai rai da lafiya da lemo da abinci da sauransu. Ranar da zai zo zai ji daɗi, ka karrama shi, ka mutunta shi a matsayinsa na baƙonka. Baya daga cikin ɗabi'a ta musulunci mai kyau mutum ya zo ka ɗaure masa fuska, mutum ya zo ka wulaƙanta shi saboda ya zo gidanka. Alkhairi ne, daraja ce, mutunci ne har mutum ya tako ya zo gidanka. Wannan ya kamata ka girmama shi, ka mutunta shi. Yana daga cikin hadisai da aka rawaito daga manzo sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya kama hanya yana cikin tafiya, yana cikin tafiya, yana cikin tafiya, yayi nisa, sai aka turo masa mala'ika a tsakiyar hanyarsa. Sai ya ce masa, ya kai wani, ina za ka je? Sai ya ce, ai zan je wajen wani bawan Allah ne, wani ɗan uwa, in kai masa ziyara. Sai ya ce, shin wannan ziyara da zaka je akwai wata ni'ima da kake rainanta ne, akwai wani abu da kake fatan samu a wajensa zaka je don kwaɗayi koko? Ya ce, a'a, ni kawai zan kai masa ziyara ne saboda Allah, zan zai zumunci ne saboda Allah. To sai ya ce, ka yi bishara, ni ɗan aiki ne daga Allah, mala'ika ne. Dalilin wannan Allah ya yarda da kai akan abin da zaka aikata sakamakon wannan, saboda Allah zai taka ya je kai ziyara wajen ɗan uwansa. To wannan alkhairi ne, shi yasa aka ce wannan mai ziyarta yana kan hanya wacce take ta alkhairi har ya je ya dawo. Kamar maziyarcin mara lafiya ne wanda zai je ziyara mara lafiya, aka ce yana kan hanya aljanna ne tun daga fitowarsa har ya je ya dawo, akan hanya aljanna yake tafiya, saboda zai je duba dan uwansa ba shi da lafiya a gida ko asibiti. To wannan yana daga cikin karamci dai, daga cikin haƙƙin bako a musulunci. Wannan shine a taƙaice. Sai haƙƙi na tara, min huquqil yatim, daga cikin haƙƙin maraya, haƙƙi na tara. Yatim shine man la abalahu, wanda ya zama ba shi da mahaifi qabla al-bulugh, ko yaro kafin ya balaga, wanda ba shi da mahaifi shine yatim, maraya. Duk wanda yake da mahaifi ko da bai da mahaifiya, wannan ba maraya ba. Ana ta'arifin maraya shine ƙaramin yaro wanda bai balaga ba, mahaifinsa ya mutu, amma da zarar ya girma to ya fita daga maraya. Shi ma zai iya nema da kansa, ba za ka ce maraya ba ne, tunda yana da ƙarfinsa, ya kawo ƙarfinsa, ba za ka ce maraya ba ne wannan. A cikin suratul Nisa Za ka ga cike take da haƙƙin magana akan haƙƙin mata da marayu da masu rauni. Saboda haka aka buɗe surar tun farkon da ana ta magana kiyaye haƙƙin masu rauni, haƙƙin masu rauni, tun daga mata da marayu. Aka ce innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nar. Hakika waɗanda suke cin dukiyar marayu ta hanyar zalunci da fin ƙarfi, to su sani fa ciki, ma'ana suna cin wuta ne a cikinsu, wuta suke ci a cikinsu. Sai aka yi amfani da ya'kuluna a kalmar. Ta iya yiwa wannan abin da yake ba ci aka yi ba, amma an yi amfani da abin da yake galibi, tunda wani zai iya ɗaukar cewa an ce ya akuluna, to don haka ba akal aka ce ba, bari in je in danne gidansa. Kaga wannan zai shiga ya akuluna, dukiyar maraya ta hanyar gidajensu ka danne, ko dukiyoyinsu kuɗi ka danne, ko gonakinsu ka danne. Duk wannan ya akuluna ake nufi, yana ɗauka ya akuluna, ba sai abin da za a ci da baki shi ake nufi ya akuluna ba. Duk wanda suke cin dukiyar marayu ta hanyar zalunci, to wuta suke ci. To yana daga cikin haƙƙin maraya, musamman ƙananan yara da iyayensu maza suka mutu suka bar su da mata. Shi yasa manzo Allah ya faɗa cikin wani hadisi yake cewa as-sa'i alal armalati wal miskin kal mujahidi fi sabil. Wanda yake kai komo, yake ƙoƙari da kulawa ga armala, ita ce matar da aka mutu aka ban mata ƙananan yara, aka ban mata marayu, kullum burin sai ya kyautata wannan matar da 'ya'yanta ya taimake su. Manzo Allah ya ce kamar mai jihadi ne a cikin tafarkin Allah. Wata ruwaya aka ce kamar wanda yake abin nan ne, kal Mujahid, ma'ana kamar wanda yake yin sallah ne ko yaushe baya huta, kamar wanda yake yin azumi ne baya sha. Wata ruwaya aka ce ka hatani fil janna, kamar haka muke da shi a cikin aljanna. Haka manzo Allah ya ce. Ma'ana yana da kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ɗaukan marayu, haƙƙin marayu da taimakonsu da nauyinsu, yana taimaka musu. Mafhumul mukhalafa shine wanda yake zalunta su, shi kuma yana cikin fushin Allah da kuma sabawa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Min huquqil yatim, ihtafa al-islamu bil yatimi wa amara bi ri'ayatihi wal ihsani ilayhi wa madd yadil auni lahu. Mala yake cewa musulunci ya kai matuka, shine ihtafa din. Musulunci ya kai matuka wajen karramawa ga wanda yake maraya, sannan yayi umarni da a kula da shi, shi wannan maraya, da kyautata masa da kuma miƙar da hannu na taimako a gare shi. Duk wata hanya da zai zamto an miƙar da ita don a taimaka maraya, to a yi don a taimake shi. Shi yasa Allah yake cewa fa ammal yatima fala taqhar. Amma kaga maraya, kada ka fi ƙarfinsa a ɓangaren dukiyarsa, kada ka zalunce shi ka fi ƙarfinsa, ka danne shi, ka cuce shi, ka zalunce shi. Shi yasa aka ce ara'aita allazi yukazzibu bid-din fa zalika allazi yad'u al-yatim. Aka ce shin ara'aita allazi yukazzibu bid-din, shin baka gan shi ba wanda yake karyatawa ga ranar sakamako, ita ce ranar alkiyama? Fa zalika allazi yad'u al-yatim, shine wannan wanda yake tunkuɗe maraya daga haƙƙinsa, yake zaluntarsa. Wala yahudu ala ta'amil miskin, zuwa ƙarshe. To a nan sai aka ce fa ammal yatima wala taqhar. Amma yatim wanda yake maraya, kada ka fi ƙarfinsa ka zalunce shi. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana wa kafilul yatimi fil jannati ka hatayn. Mazala yake cewa ni da wanda yake ɗaukan nauyin maraya a cikin aljanna kamar haka ne. Wa ashara bis sababati wal wusta, sai manzo Allah ya nuni da sababa da wusta, dogon dan yatsa na tsakiya da kuma wanda yake a wannan gajeren as-sababa wani nuni yake nan wanda ake nuni da shi a cikin salati. Ka hatai, kamar haka muke da shi a cikin aljanna, ma'ana yana da kusanci da ni saboda tausayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana kula da haƙƙin wanda suke masu rauni da haƙƙin wanda suke suna da rauni a cikin al'umma. To shi yasa aka faɗi wannan daraja da falala wanda yake ɗaukan nauyin marayu a cikin aljanna, in ji manzo Allah, kamar haka muke ni da shi a cikin aljanna. Kana da kusanci da manzo Allah.
To kaga abin da yake sabanin wannan, wanda yake zalunta su zai shiga cikin narko da azaba ta Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda haka dole mutane ana sa a samu alkhairi. Za mu zo za mu karanta hadisin wanda yake zuciyarsa ta bushe ba imani, to aka ce je ya shafa kan maraya, ya ja maraya a jiki, ya dinga taimakonsa, zuciyarsa za ta yi taushi, zai samu imani dalilin jan maraya a jiki. Saboda wannan yana ƙara imani cewa shi ma fa mahaifinsa ya taɓa rayuwa kamar yadda kake rayuwa a yanzu kake rayuwa. Shi ma an yi shi, ya haife su, ya haifi wannan yaran, lokacinsa ya yi, ba don Allah baya son shi ba, ba dan wai ka fi shi daraja ba ne, ba dan Allah baya son shi ba ne Allah ya ɗauki rayuwarsa, lokacinsa ne, kowa lokacinsa ya zai mutu. Saboda haka ya mutu ya bar duniya, ya bar yara, ƙananan yara. To a tausaya musu yana daga cikin imani. Wa hazara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam min akli malil yatim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gargaɗi akan cin dukiyar maraya. Waja'alahu min akbaril kaba'ir. Kuma ya sanya wannan din daga cikin mafi manyan kaba'irai, mafi manyan zunubai. Cin dukiyar maraya yana daga cikin alkaba'ir, manya-manyan zunubai da Allah ya ce in tajtanibu kaba'ir ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Allah ya ce idan kuka nisanci abin da yake kaba'ir, manyan zunubai, to nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare muku munanan ayyukan ku kanana kanana, sannan za mu shigar da ku wa nudkhilukum mudkhalan karima, za mu shigar da ku mashiga wacce take ta karamci, aljanna kenan. Dalilin me? Nesantar kaba'ir. Manzo Allah yake cewa a cikin hadisi, a wanda ya zamto yana alola, tsakanin alola da alola, ko lokacin da kake alola, in ka wanke hannunka za a wanke zunubanka da ka taba da hannu, in ka wanke fuskarka za a wanke zunuban da ka kalla da idonka, in ka wanke kafarka zunuban da ka taka ka je da kafa za a wanke. Haka za a wanke ka. Haka ce kamar mutum da yake wanka a cikin kogi wanda yake a ƙofar gidansa sau biyar a kowace rana, shin zai yi saura a gare shi dattinsa? Sabai suka ce ba abin da zai saura na dattinsa. To sai ya ce kamar wannan salloli guda biyar din ne, lokacin da mutum yake alola yana wanke zunubansa ne, yana wanke zunubansa ne lokacin da yake ƙananan zunubai kenan ko. To su a shi yasa a cikin abin da aka ce a salatu ila salati, a salawatul khams ila salawat, ma'ana a salawatul khams, salloli wanda suke guda biyar ɗin nan, daga wannan sallah zuwa wannan sallah, mukaffiratun lima bainahunna, suna kankare abin da yake tsakanin su na zunubai. Izzat zunubatul kaba'ir, idan aka nisanci manyan zunubai. To dalil ƙananan zunubai wanda ba a rasa dan adam da su ba ana kankare ma dalilin nisantan manya. Shi babban zunubi alwala ba ta wanke shi, babban zunubi sallah ba ta wanke shi, ba ta kankare shi. Kamar misali shan giya ko zina ko luwa da sauransu daga cikin alkaba'ir dai manyan zunubai, ka ce ai in na yi sallah an wanke ni daga wancan zunubin, ba a taɓa kankare ma kaba'ir sai ka tuba, sai ka ce Allah na tuba, ka yi nadama akan abin da ya gabata, ka yi niyya ba za ka sake koma ba, sannan ka bar aikata wannan sabon lokacin da kake aikata shi, sai ka zo ka tuba, sai Allah ya karɓi tubanka. Shi kaba'ir ayyukan alkhairi ba sa kankare shi ba tare da tuba ba, ya kamata a gane. Sai an nisanci manyan zunubai, an tuba, an daina. In ka tuba sai Allah ya yafe ma, amma in ka ce ba za ka tuba ba ka daina, to har yanzu dai akwai abin da yake kanka wanda baka yi ba. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi gargaɗi akan cin dukiyar maraya, kuma ya sanya hakan yana daga cikin manyan zunubai. Sai ya ce ijtanibu sab'al mubiqat. Manzo Allah ya ce ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Qalu wa ma kunna ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suka ce waɗanne ne ya ma'aikin Allah? Kala sai ya ce ashirku billah, shirka da Allah, hada Allah da wani, yin tarayya da wani abun bauta ga Allah ko bauta wani Allah, duk dai nau'in shirka, ko dai babbar shirka ko karamar shirka, akwai rabe-rabenta. Muna karanta Kitabut Tauhid da sauran wannan kai a cikin Kitabut Tauhid da hakikatul tauhid muna karanta abin da ya shafi shirka da sauransu, duk mun yi wannan, ba sai an faɗaɗa bayani ba. Bangaren karatun tauhidi da muke ana bayanin shirka da abin da yake sauransu. To a nan dai a dunkule, a shirku billah, shirka da Allah, ma'ana yin shirka ga Allah, Tarayya ga Allah ga abin da ya cancanci a yi wa Allah a yi wa wani Allah, kamar yanka, kamar roƙo, kamar neman agaji, kamar abin da yake sallah ko addu'a ko roƙo da sauransu, ka yi wa wani Allah ko gunki ko mala'ika ko annabi da sauransu. Ba a yin wannan, bauta ce. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za ka ga a cikin ayoyin Alqur'ani an kirawo shi da abdu, bawan Allah kenan. Alhamdulillah allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Ko wala ma qama Abdullahi yad'u, kaga qama Abdullahi, bawan Allah yana roƙonsa. Ko haka annabawa suke kiran kansu da cewa su bayan Allah ne, ba wai su ake bautawa. Kamar Isa, Annabi Isa alaihi salam ya ce inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya, ni bawan Allah ne, Allah ya bani littafi kuma ya sanya ni a matsayin manzo, annabi kenan. Don haka ba ni ya kamata a bauta ba. Masu bauta Annabi Isa sun halaka, wanda suke bauta masa a matsayin Ubangiji. Wannan bata ne, halaka ne, ba a bauta kowa sai Allah. To shine ashirku billah, shirka ga Allah yana daga cikin manyan zunubai guda bakwai masu halakarwa. Wasihiru, da sihiri ko tsafi, yana ɗaukar wani a yi wa mutum tsafi ko a masa asiri wanda zai haukatar da mutum ko ya kashe mutum ko ya ma'ana ya sanya mutum ya faɗa cikin duniya dalilin asiri, a kaɗa shi, a yi masa kurciya, a kaɗa shi duniya a rasa shi. Ko kuma asirin da za a yi mutum a mantar da iyayensa ma sun taɓa haifa wani yaro ma wani ko wata yarinya wacce sun manta da shi a rayuwarsu kwata-kwata, an mantar da su, a kaɗa shi duniya ya ba za su taɓa tuna shi ba. Ko a asirin da za a raba tsakanin miji da mata, suna zaune lafiya, a sanya gaba da ƙiyayya tsakanin su har su rabu, wanda shi ma yana daga cikin asihir. Sannan yana daga cikin asihir attiwala, shi ne sihirin da za a yi a janyo soyayyar mace ga miji ko a janyo soyayyar namiji ga mace, wannan haramun ne, tiwala ke. A yi wasu falasi, a yi amfani da wasu falasi da sauransu da abubuwa da za a haɗa a yi wannan, yana daga cikin sihiri. Yasa Allah yake cewa wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa sihra. Annabi Sulaiman bai kafirta ba, sai aka ce wa ma kafara Sulaiman ko Sulaiman. Annabi Sulaiman bai kafirta ba ta hanyar yin sihiri, kaga sihiri kafirci ne ke sa aka bai kafirta ba. Walakin na shayatina kafaru, sai dai shaidanu su suka kafirta, yu'allimuna an-nasa sihira, suna koya mutane sihiri, dalilin wannan sai suka kafirta. Ka je karanta tafsirin ƙarƙashin wannan aya wata ba ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, kaga abinda malamai suka faɗa, abinda tafsiri aka yi tafsirin wannan aya da kuma tarihin Babila wa ma da aka ce wa unzila ala menene, wa ma unzila ala Babila ne ko menene ne, wa ma unzila ala malakaini bi Babila Haruta wa Marut ko to wannan kenan. Kaga Babila Haruta wa Marut, ka je ka karanta wannan. Mai lokacin da muka yi tafsirin wannan mun yi bayani akan wannan, shi ma ba ɓangaren sa ba ne, za a ba da misali ne kawai. Saboda haka sai aka ce wa sihir wa qatlun nafs, da kashe rai, shi ma yana daga cikin manyan zunubai allati harrama Allah, wanda Allah ya haramta, illa bil haqqi, sai da haƙƙi. Aka ce gucewar duniya, la zawalin duniya ahwan inda Allah, duniya ta gushe ta rushe ta gaba ɗaya shi yafi sauƙi bi zawali nafsul mu'min aw kama qala. Da a ce ran mu'mini musulmi ya salwanta, gwanda a ce duniya ta rushe gaba ɗaya ta tashi gaba ɗaya da a ce mumini guda ɗaya mutu, ya fi sauƙi a wajen Allah. Aka ce wata ruwaya ka je ka rusa Ka'aba ya fi sauƙi da a ce ka kashe ran musulmi guda ɗaya. Kaga muna cikin jarabawa da kuma yadda wasu suka jefa kansu cikin musiba da bala'i, sun mai da kisa ba a bakin komai ba. Za a kama mutum a kashe shi bai san me yi ba, dama ƙarshen duniyar ne ya zo, alharaj haraj da manzo Allah ya faɗa.
Wanda ya yi kisan da wanda aka kashe din bai san me yasa aka kashe shi ba, shi bai san me yasa ya kashe wani ba. Kawai an biya shi kuɗi an ci je kashe wani, ya je ya kashe shi, bai san laifin da ya ba. Wannan yana daga cikin alamar ƙarshen duniya, kuma babban bala'i ne. Duk mai wanda yake mai kisa baya taɓa kwanciyar hankali, rayuwarsa ba zai taɓa samun kwanciyar hankali da zaman lafiya ba. Shugabanni, halin da muke ciki za ka ga a mutane suna faɗuwa suna mutuwa dalilin yunwa. Wannan shi ma na daga cikin kisa, dalilin sakaci da zalunci na shugabanni, mutane suna faɗuwa suna mutuwa. An ba da labari kwanan nan akan wani bawan Allah da aka ce ya zo bakin shago wajen wani mai shago yana neman ya taimaka masa ya bashi bashi. To sai ya bashi bashi, da ya bashi sai ya tafi. Wannan saboda haka washe gari sai ya sake dawowa, ya ce ina buƙatar ka bani bashi, sai ya bashi. A karo na uku da ya sake dawowa ya ce wani na zo da Allah ka taimaka ka sake bani bashin nan, yunwa ce ta koro da sauransu. Saboda haka sai ya ce ba zan baka ba gaskiya, saboda so nawa ina baka baka biya ni bashi ba, ka tafi. Saboda haka sai ya ce to shikenan, sai ya fito bakin shagon ya zauna. To sai ga wata mata ta zo a mota, sai ta ce masa ga wani bawan Allah yana bacci a gefen shagon ka, me yake buƙata ne? Sai mai shago yake cewa ai abinci ya zo yana buƙata, kuma bashi yake so in bashi, na bi bashi bashi ya ki biya na, da haka nace ba zan bashi. Ta ce je ka tashi shi, ka auna masa kwanon shinkafa kwano 2. To saboda haka sai mai shago ya garzayo, aka tashe shi, aka tashe shi, rai yayi halinsa ya mutu saboda tsananin yunwa. A take nan aka take shi, amma aka taba shi, aka taba shi ya mutu saboda yunwa. Sai aka ga cewa shi ya mutu. To da aka kaga wannan sakaci ne na shugabanni, zalunci. Me za su ce wa Allah subhanahu wataala? Mutane suna mutuwa saboda yunwa, suna yanke jiki, suna faɗuwa, wasu saboda shakar ko kuma abin da yake haɗiyar zuciya, saboda baƙin ciki da damuwa suke faɗuwa suna mutu. Da kuma wanda suke masu ta'addanci, masu kashe mutane haka kawai, su je su kashe mutum garin Zamfara da sauransu, duk wasu abin da ke faruwa, an ɗaiɗaita su, an tarwatsa su. Wani an kashe masa uwa da uba da ƙannansa da yayyansa, shi kaɗai ya rage. Ya kake tunanin wannan zuciyarsa? Komai zai iya yi, zuciyarsa ta bushe, baya tsoro, bai da kowa. Maiduguri su ma an tarwatsa su da sauransu. Irin wannan garuruwan da ake tashin hankali, an kashe wani, an kashe wani a gabansa, an kashe wani, sun daina tsoro saboda zalunci. To duk wanda yake wannan ya shirya tambayar da ma'ana amsa da zai ba Allah subhanahu wataala ranar kiyama, shi mai yi da shi shugaba a mulkinsa ake wannan, zai zo a ranar kiyama sai an tambaye shi ka kara rayukan mutanen da kake shugabanci ko baka kare ba, ka ba su abinci ko baka ba su ba, ka ba su tsaro ko baka ba su ba, duk sai ya amsa wannan tambayoyi. Shi yasa manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, shi shugabanci imara kizin wa nadama ne, taɓewa ne da nadama a ƙarshen rayuwa. Mutum zai zamto ya yi nadama, amma yanzu neman sa aiki da kuɗi ma ko za a rasa rayuka, an za a ƙarar da ku rabin ku idan mutum ya hau mulki zai yi wani. Kuma kake tunanin wannan ya maka adalci? Ta wace hanya ya hau wannan kujerar? An kashe, an yi tsafi, an yi asiri, an yi kaza. Lokacin zaɓuɓɓuka ana rasa rayuka, ana rasa yara, sace-sacen yara, ana asiri da su, ana tsafi da su, dan mutum ya koma kan kujera ta duniya kamar zai dawoma a kai. Bal tusiruna al-hayata dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Suna fifita rayuwar duniya, duniya kawai. Duk wanda yake kan mulki yana ganin cewa shi ba zai mutu ba. Kaga halin da ake ciki, aka zo aka yi wannan abubuwa, ga yunwa ana fama da ita. Wani bawan Allah yake ce mun in ka bi irin ƙauyukan nan ne yanzu, irin gefen ƙauyukan na irin tafasa ɗin nan da an zuge ta yanzu. Babu ita
Ce 10,000 ake sai, 10,000 ake sai da ita aka ce.
saboda yunwa. Eh? Tafasa yanzu 10,000 da an zuge ta ba za ka same ta ba sai dai itatuwa saboda yunwa. Subhanallah. Kaga ba imani. A ce ƙasa abinci ya gagara, ana wani ya kwana bai ci ba, wani kwana 2, wani kwana 3.
Ga ruwan ɗan wake da ake kaɗawa a sa shi siga ko a kaɗa a sha kamar koko, ku ba ku sani ba da ana yi mana. Maimakon da wannan ruwan ɗan waken aka dafa, ai dabbobi ake zuwa a ba ko a zubar da shi. To yanzu ba a zuba kuma ba a zuba ba, dusa ma cin ta ake, ko dusa awara da sauransu, yanzu neman ta ake, rububin ta ake saboda yunwa an shiga musiba. Wannan kuma ba ƙaramin musiba ba ne da tashin hankali ga su shugabanni wanda Allah ya ɗora musu nauyi duk ta yadda za su kyautata wa wannan mabiyan nasu wanda suke shugabanci. Dukkan shugaba za a zo da shi a ranar alkiyama a ɗaure da igiya. Kowane shugaba, kowane irin shugabanci ne, adalcinsa shi zai kwance shi. Shi yasa aka ce wanda suke talakawa, wanda ba su da komai, su ne suke a cikin aljanna. Dandana za su shiga aljanna, baka tara komai ba, ba ka da komai, dandana za a yi ma ya sabi ka wuce. Saɓani wanda ya tara dukiya da duniya, sai an bi wannan dukiyar ɗaya bayan ɗaya, ina ka samu ta, ina ka kashe ta, me kai amfani da ita wajen tafiyar da ita, da ka samu ina ka samu, da ka samu me kai da ita har ta ƙare. Sai an bi wannan abubuwan ɗaya ɗaya ɗaya. To shi yasa za a ce su ne wanda ake daɗewa wajen yi musu hisabi, su masu kuɗi wanda suke masu dukiya. Saboda haka mutum ya yi aikin alkhairi, idan ma ba kai ba, kar kai tunanin cewa ko ƴaƴanka da sauransu za su yi maka. Kowa ya wa kansa lokacin da yake raye, kada ya zuba ido ya ce shi zai bar gado ga ƴaƴansa ko zai bar ƴaƴansa dukiya don su yi masa. Idan ba kai ba, ba za su yi ba. Ƴaƴa na yanzu ba galibi ba su da imani yawanci. Sai a zo ana neman za a kai uban asibiti ma, sai kai a rabu da shi. Akwai wanda aka zo za a kai shi asibiti ƙasar waje, za a kashe miliyoyi saboda an yi maganin, an yi maganin a nan ƙasar. Suka ce kai ba za a yi ba wannan kuɗin ba fa. Ƙarshe asara za a yi, mutuwa zai yi, a rabu da shi kawai a nan ya ƙarasa mu ci gadon wannan dukiyar. To kaga duk wanda zai muku wannan, inna min azwajikum ko inna min amwalikum wa auladikum aduwwan lakum fazaru. Hakika daga cikin ƴaƴanku da dukiyoyinku ko min azwajikum wa auladikum da aka ce da matanku da ƴaƴanku akwai maƙiyanku. Wata waccan aya kuma aka ce fitina, akwai jarabawa a ciki. Saboda haka wataƙila ɗanka shi zai zo yana burin ka mutu, ya gaji da kai a matsayin ka na mahaifinsa. Kai kuma baka yi aikin alkhairi, kana tunanin ya ma kuma saboda rashin a tarbiyya da ba a bashi ba. Ya kamata mu gane wannan shine wa qatl nafs allati harrama Allah illa bil haqq, da kashe rai wanda Allah ya haramta sai dai inda haƙƙi, wanda ya kisa a kashe shi, ko wanda ya zina, wanda ya taɓa aure a rajamun, a masa rajamu a jefe shi, ko wanda ya cancanci wannan kisa. Wa sai kuma wa aklu riba, daga cikin abubuwa guda bakwai masu halakawa, cin riba. Kamar yadda an santa riba kala kala ce, ita ma an koma cikin hadisul ahkam, hadisai wanda suke na hukunce hukunce kamar littafin Umdatul Ahkam ya gaya maka nau'o'i da irin yadda suke mu'amala ta'amuli da riba irin ta da, da kuma yadda za ka ga ana yi da ita a wannan zamani. Wa aklu malil yatim, da cin dukiyar maraya, tunda shine mahallin shahid, muna magana akan haƙoƙin maraya. Wata walli yawma zafi, da juyawa da baya ranar yaƙi, mutum ya gudu. Kai, ka je karanta tarihin sahabbai a yaƙin Uhudu, ka je ka karanta, ka samu nutsuwa ka karanta cikakken tarihi. Ka samu littafin Rahiqil Maktum ka karanta da sauran littafai na tarihi, za ka gane sahabbai ba ƙananan mutane. Za ka yi mamaki. Abu Dujana yana daga cikin gwarzaye na wannan yaƙi wanda ya ba da gudunmawa lokacin da manzo Allah ya zare takobinsa, ya ce waye zai karɓe shi bi haƙƙihi, zai karɓi wannan takobin da haƙƙinsa. Sahabbai kowa ya ɗaga hannu ya ce ni ne, ni ne. Manzo Allah dai hana su. Sai Abu Dujana ya ce ni ne zan karɓa. Ya zo ya karɓa, ya tafi. Aka ce a cikin tarihi Abu Dujana yana da wani abin da yake kyalle ja, in zai shiga yaƙi, yaƙin mutuwa, Sai ya je ya ɗaura shi. To in dai aka ga ya ɗaura wannan yaƙin jan ƙyallen na a kansa, to an san yaƙin mutuwa ne. Ba tausayi, ma'ana za a shiga a gwabza, za a shiga a gwabza. Kaga a lokacin da yake yaƙin Uhudu, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya sahabbai guda 50 akan wannan dutsen Uhudu. Aka ba su position, kowanne ya tsaya, aka ce kar ku sauka, sawa'un mun yi nasara ko mun ma'ana an yi nasara akan ku tsaya, kowa ya tsaya a matsayinsa. To saboda haka aka fara yaki, nasara ta fara samuwa ga musulmai, an fara ƙoƙarin samun nasara. To saboda haka su kuma wanda suke a kan wannan dutsen sai suka ga cewa a ga sahabbai can su samu nasara, ga ganima can, bari mu sauko mu mu ɗebi ganima. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, kamar yadda Allah ya faɗa. Thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum. Saboda haka sai aka juyar da su wannan nasarar daga gare ku ta koma ga kafirai, liyabtaliyakum, domin Allah ya jarabce ku. To saboda haka sai suka sauko. Da suka sauko sai Khalid bin Walid a lokacin baya cikin musulunci sai ya kewaye su, ya dinga yi musu ruwan mashi ta baya, ya dinga kashe musulmi, ya dinga kashe musulmi. Aka ce an kashe musulmi ya kai 75 a wannan yaƙi. Su kuma kafirai 35, kamar yadda an samu dai magana ta malamai sun ce 35 shine dai mafi yawan abin da aka kashe. To saboda haka aka dinga kashe su. A lokacin da za su sauka daga kan dutsen, shugaban nasu ya ce ku tuna fa maganar da manzo Allah ya gaya muku, ya ce kan mu sauka, kan mu sauka daga kan dutsen nan. Suka ce kai ina, mu sai mun sauka. Sai suka rage mutum 10 ne kawai akan wannan dutse da shi shugaban nasu. Suka sauko, shi kuma ya ƙi tafiya, ya ce ba zai sauka ba, sai manzo Allah ya masa umarni. To saboda haka aka dinga kashe su, aka dinga kashe su musulman. To shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ka duba a cikin tarihi, an karya masa haƙori, an ji masa ciwo a goshinsa, an masa kaza, an raunata shi da sauransu dalilin wannan. To amma aka samu sahabbai wanda suka kare shi. Daga ciki akwai Talha bin Ubaidillah wanda ya zo ya kare manzo Allah, ya tsaya aka dinga harbinsa, aka dinga harbinsa da tako da wannan kibiya, bayansa sai da ya kaman bayan bushiya, aka samu mashi kusan 150 a jikinsa, amma duk da haka bai kauce ba, yana kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka aka zo, akwai sahabban da aka zo aka cire masa idansa, idansa ya fito, manzo Allah ya ɗauki idan ya mayar masa, a take nan idan ya koma, ya dinga gani ma fiye da yadda yake gani da. Akwai bawai Allah Hindu, ɗaya daga cikin kafirai ya ganta a lokacin, ya je ya ɗauki mashi ya jefa mata, sai ta faɗi ta mutu, har ta ma'ana ta yaye kayan ta yaye. To shine wanda aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka je ka nemo sunansa, na baku aiki, wanda mutumi ne manzo Allah ya kashe shi, ya jefa masa mashi. A lokacin manzo Allah ya karɓi mashi ya jefa masa, shi ma ya faɗi. Saboda haka shine wanda aka ce wanda manzo Allah ya taɓa jefa masa mashi dalilin wannan, saboda abin da ya ƙona manzo Allah a lokacin da shi wannan bawan Allah ya jefi wannan mata da mashi ta faɗi, sai ya dariya ta mugunta. Saboda haka shi ma sai manzo Allah ya karɓa sai ya jefa masa, shi ma sai ya dariya. Saboda haka aka yi wannan. In kana karanta sai ka yi hawaye a cikin tarihin da yake na sahabbai, saboda ban tausayi abin da ya same su, ga juriya ga imani, su ba sa ganin komai. Akwai gasilul mala'ika, wannan wanda yake wani mala'ika ne, Hanzala kenan, shine Hanzala. Shi a lokacin ba a fi 'yan kwanaki da aurensa ba, kwana ɗaya biyu yana amarci. Saboda haka ya ji an busa abin da yake ganga yaki, saboda haka ya ji an ce yaki ba aiki. Saboda haka yana da janaba a jikinsa ma kamar da aka rawaito, ya fito bai tsaya ma ya wanka. Saboda haka da ya fito aka je aka dinga yaki, aka dinga yaki, aka dinga yaki, aka kashe shi, bai dawo ba. Saboda haka mala'iku su da kansu suka dinga suka yi masa wankan tsarki, suka yi masa wanka, saboda akwai janaba a jikinsa, gasilul mala'ika ke. Saboda imani bai ma tsaya ma ya abu da kaga za a yi masa afuwa tunda bai daɗe da yin aure ba, amma imani ya ce na ba zai zauna ba, ya ce kanshin aljanna yake ji.
Ya fito ya taho. Saboda haka haka aka yi, suka yi wannan wulakancin su kafirai. Akwai musula da suke, idan aka kashe mutum sai su zo su daddafa shi, su bakule idansa, su cire hancinsa, su cire kaza ɗinsa, suka dinga wulakanci. Tunda a cikinsa akwai wanda shi aikinsa kawai wanda aka raunata daga cikin musulmai sai ya dinga biya na karasa su, ya dinga biya na karasa su, haka suka dinga yi, suka jure. Da ƙarshe aka yi ƙoƙari, sai dana Abubakar yana daga ciki wanda suka jajirce akan kare manzan Allah kan wani abu ya same shi sallallahu alaihi wasallam. Aka samu nasara dai, aka kuɓutar da shi da ƙyar. Daga nan kuma sai aka juyo, Allah ya taimake su, suka samu nasara akan wannan abokan gaban nan. Za mu zo za mu karanta tarihin wani lokaci, domin irin wannan tarihin karanta shi yana da muhimmanci. Za ka gane cewa su wannan sahabban daban suke a cikin mutane, mutane ne da Allah ya zaɓe su, imaninsu ya kai ƙololuwa. Duk wanda yake da imani sahihi ba zai zage su ba, in dai ya san su waye sahabbai ɗin, ya karanta tarihinsu, ya ga gwagwarmayar da suka yi da wahalar da suka sha akan musulunci, sun ba da ransu da dukiyarsu da komai nasu akan musulunci da kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka rashin karanta tarihinsu shi yasa ba a gane muhimmancinsu da girmansu a cikin addini. Amma yana da kyau a dinga ɗauka ana ba da tarihin gwagwarmayarsu. A ɗauki kamar misali sahabi wani, a ba da tarihinsa tun daga tasowarsa da lokacin da ya musulunta da lokacin da ya taso da lokacin da ya wasu har zuwa wafatinsa da rasuwarsa. To wannan zai ƙara mana ganin girmansu da girmama su a cikin addinin musulunci. Wannan shine wata wani yawan zahafi da juyawa da baya ranar yaƙi. Shi ya kai mu zuwa ga wannan bayani. Sahabbai ba sa juyawa a cewa mutum ya juya sai gudu a yaƙi, ba sa, sai dai su dinga tunkara, suna shiga ana harbin su, suna shiga ana harbin. Wannan shine jarumta, ba a harbe ka a baya ba. Suna ganin cewa wanda yake jarumi a ga mashi a kirjinsa ko a cikinsa, ba a ga mashi a bayansa ba. Na gani a bayansa ya juya zai gudu ke. Amma jarumi shine wanda shiga abin yake shiga yake shiga yake, ba ruwansa, kawai su aljanna suke hange, ba komai a gabansu, su mutu shiga aljanna shine burinsu kawai. Akwai baiwa Allah da aka zo a lokacin yaƙin Uhud aka ce mata an kashe mijinki, an kashe babanki, an kashe dan uwanki. Ta ce to menene, ina manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Aka ce mata ga manzan Allah. Ta ce a'a, ni a nuna mishi. Aka nuna mata manzan Allah. Ta ce to ai da sauƙi, duk wata musiba da bala'i bai kai barin manzan Allah duniya. Ta ce duk wanda na yi haƙuri akan wannan, amma manzan Allah ya kuɓuta shi ne mafi farin ciki na, shi ne jin daɗi na. Dan na rasa mahaifina da mijina da ɗan uwana ba wani abu ba ne akan a ce na rasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ta yi wannan, ta yi haƙuri akan wannan. To wannan shi ne wata wani yawan zahaf wa qazaful muhsanati, da kuma yin ƙazafi ga mata katangagu algafilatul mu'minat, wanda suke masu rauni muminai, a yi musu ƙazafi da fasikanci da sauransu. Yana da cikin babban zunubi wanda yake alkaba'ir, ka yi wa mutum ƙazafi da cewa fasiki ne, baka da tabbas, ka jefi mutum da wata alfasha, wannan babban zunubi ne a musulunci. Shi yasa aka ce idan mutum ya yi wa mutum ƙazafi ko aka ce wane ya yi zina, to sai an samu shaidu guda huɗu, arba'a shahadati, shaidu guda huɗu sun gani ra'ayil ain ko sun gani. Idan aka samu mutum uku, na huɗu bai gani ba, sai an musu bulala 80 ta ƙazafi saboda hatsarin abu. Ka je ka duk karanta tarihi lokacin manzo Allah ba a taɓa kamawa ba a ce an ga mutum huɗu sun ga mutum yanayi, sai dai mutum ya kawo kansa. Ko wannan baiwa Allah da ta kawo ta ɗau ciki ta ce ya ma'aikin Allah tsaye mun da haddin zina, haka da kanta ta zo da wancan bawan Allah da ya zo da an karanta a cikin hadisi, su suke kawo kansu saboda imani, sai ai mun haddi, ai mun haddi. Manzo Allah ya ce ita da wancan baiwa Allah ta ɗau ciki ta je ta raini cikin ta, idan ya girma ta haihu ta dawo ta tafi, aka samu waliyinta suka tafi, ya je ya ci gaba da kula da ita, ta haihu. Bayan ta haihu ta zo, ya ce ku sake ƙofa, sai yaron ya yi wayo an yaye shi, ku dawo. Bayan ta yaye shi ta dawo, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni Aka ɗaure ta, aka jefe ta, aka yi mata rajam a wannan lokaci. Shi ne manzo Allah yake cewa ta yi tuban da za a raba mutanen Madina da ya ishe su, saboda girman ladan da samu a wajen Allah subhanahu. Sun yarda su tsarkake kansu a duniya tun kan su je su haɗu da Allah akan zunubin da suka yi. Saboda haka shine wa qazaful musanatil ghafilatil mu'minat, da yawan mutum kazafi. Dan kaga mutum ya shiga gida ko ya baka da tabbas me yayi a cikin gidan, wannan zargi da sauransu musulunci ya hana. Ba tabbas sai an tabbatar da mutum ya yi kaza shine za a tabbata. Amma idan ya zanto kai mutum kazafi aka bincika, akan iya maka hukunci akan wannan, shine ta hanyar bulala da sauransu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam: man damma yatiman baina muslimin fi ta'amihi wa sharabihi hatta yastaghniya anhu wajabat lahu aljanna. Manzo Allah yake cewa wanda ya tattari maraya, ya riƙe shi, ya girmama shi, ya mutunta shi, ya ɗau nauyinsa a cikin musulmai.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
Wanda ya shafi abincinsa da abin shansa har ya wadatu daga wannan bawan Allah, mana ya kawo ƙarfinsa, to aljanna ta wajaba a gare shi, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na ƙarshe wanda za mu tsaya kansa, duba da lokaci ya riga ya cin mana, shine wa'atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam rajulun yashku kasawata qalbihi. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kawo ƙarar bushewar zuciyarsa, zuciyarsa ta bushe. Ya zo wajen manzon Allah ya ce, ya ma'aikin Allah, zuciyata ta bushe. Fa qala lahu, sai manzon Allah ya ce da shi: atuhibbu an yalina qalbuka wa tudrika hajataka? Manzon Allah ya ce, shin yanzu kana son zuciyarka ta yi taushi ne kuma ka riski buƙatar ka, duk abin da kake da buƙatar saka samu? To sai manzon Allah ya ce: irhamil yatima, ka je ka tausaya wa maraya, ka ji kan maraya, ka ja shi a jiki, ka taimaka masa, ka tausaya masa, zuciyarka za ta taushi. Wa musah ra'asahu, ka je ka shafi kansa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa at'imuhu min ta'amika, ka ciyar da shi daga cikin abincinka. Yalinu qalbuka, zuciyarka za ta taushi, wannan bushewar zuciyar zai tafi. Wa tudriku hajataka, sannan kuma za ka riski dukkan wata buƙata taka da kake so ka riska, za ka same ta dalilin taimakon maraya da kuma ɗaukar nauyinsa da mutunta shi. Yana daga cikin kyakkyawar ɗabi'a ko kuma abin da musulunci ya kira zuwa gare shi shine lura da marayu da ɗaukar nauyinsu da mutunta su, ka a sake su cikin al'umma su zama garari, su zama abin da yake illa.
To shi marayan da ka ce marayan kamar yara su ne marayu, manya ba?
Na? Eh, ƙaramin yaro da muka faɗa wanda yake gairu bale ko wanda yake ba baligi ba.
Su manyan sun tashi daga marayu kenan.
Sun fita daga cikin marayu tunda sun kawo ƙarfin da za su iya neman wa kansu. Kaka zauna ka ce kai maraya ne ko ba maraya sai rago, kamar da wasa suka ce ko ka girma ka kawo ƙarfi ka ce kai maraya ne, babu wannan. Maraya shine yaron da yake wanda bai balaga ba, ƙaramin yaro ba shi da mahaifi, wanda ba shi da mahaifi, ba mahaifiya ba, wanda bai da mahaifi. In yana da mahaifiya to wannan to kaga dama ba maraya ba. Ko in ya rasa mahaifiya yana da mahaifi ba maraya ba, tun daga mahaifinsa mai ɗaukan nauyinsa. Ana la'akari da wanda yake ɗaukan nauyinsa da ɗawainiyarsa. Ka duba akwai wani yaro da yake yawo nan da sauran, saboda rashin imani na wasu daga cikin iyaye da rashin addini da rashin sanin abin da yake haƙƙin musulunci, yaro shekara 4, uwarsa kwana 3 da mutuwa ta yi turo shi almajiranci. Eh, shekara 4 fa yana nan yana zuwa nan, jiya ma ya zo, ƙaramin yaro. Wai babarsa ce ta mutu, muka yi magana shi da ta mutu sai ya turo yaron, shi ɗayan shekararsa 10, ɗayan shekararsa 4, ɗan ƙaramin yaro bai sai ya kasa ba tsarki da sauransu da kula da kansa duk bai iya ba, ya tattara ya kawo su. Ina musulunci, ina addini ga wannan?
Laifin malamin da ya anshe shi.
Ko na?
Laifin malamin da ya anshe shi ne.
Eh, shi ma yana da laifi. Ta yaya za a kawo maka wannan kuma ka karɓa?
Eh, irin wannan al'umma, to kaga wannan akwai matsala gaskiya. Yaron da yake maraya, ƙaramin yaro, a ɗauko shi a raba shi da iyayensa da abin nan, ya zo ya ta garari ba kula, to irinsu ne sai zuciyar ta bushe ba imani, saboda ba a tausaya mai ba, shi ma ba zai tausaya ba, komai zai iya yi tunda ba a ja shi a jiki ba. Ta yaya za kake tunani zai tausaya ubansa irin wannan? Ai ba zai tausaya mai ba tunda shi ma bai tausaya masa ba. Saboda haka yana da kyau mu gyara. Za mu takaita a nan insha Allah, sai sati mai zuwa Allah ya kai mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Marasa lafiya mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗin su, ka yaye musu, ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama, Allah ka sa aljanna mu kuma su. Mu ma mutuwa an ta mu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa aljanna ce makoman mu. Sannan rayuwa da muke ciki, kuncin rayuwa da tsadar rayuwa da musiba da talauci da halin kakanikayi da ake ciki, Allah ka yaye mana, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka mana ɗauki bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.